Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Tuna baya, kashi na 20. Muhammad ya mun bayanin komai a daren jiya, kuma na gamsu. Sai dai har yanzu Zubaida, cike nake da zargin ko kina son tsohon saurayinki na miki katsalanda a cikin rayuwa. Duk da haɗin kan da kika bani a daren jiya farar ɗaya, ya tabbatar min da ko ba komai ina da wani ɗan ƙanƙanin matsuguni ko yaya a cikin zuciyarki. Amma na roƙe ki, ki gaya min ko me a cikin zuciyarki. You know, ni har kullum mai bawa ɗan adam haƙƙinsa ne. My goal is to serve humanity. Na yi mamakin yadda daga daren jiya zuwa yau kika zama ruhina. Na kasa tausar zuciyata akan tabarwa Bello ke. A yau ina alhinin sanar da ke cewa, kamar Jawad, ni ma Tahir ba zan iya rayuwa ba tare da ke ba. Ni ko na shiru, na rasa me zan ce. Tausayin yallaɓai da ƙaunarsa da nake ji a yanzu, wani abu ne da ba zan iya kwatantawa ba. Ka taɓa gaya min wani sentimental oga a lokacin da nake ‘yan renanka. Ka ce ba na maka ƙarya, ba na ha'intar ka. To a kan me lokacin da nake a hakan ban ha'ince ka ba, ban yi maka ƙarya ba, sai a yanzu da nake a matsayin matarka. Ka san wannan matsayin ya wuce a masa ƙarya, ha'inci ko yaudara. Gaskiya ne, a da na so Bello, so irin na gigin ƙuruciya, da kasancewar shi daban da sauran samarin ƙauyenmu. Amma wallahi ta ranar da muka rabu, ban ƙara tuna Bello da sunan so ba. Believe me or not, you are the only one I love, today and always. Kai ka koyar da ni yadda zan so ka yallaɓai, tun ina ‘yar ficiciyata. Sanda har yakan sa ni ina kishin Anti Mubina, kuma in ji zafi idan naga tana maka wasu abubuwa marasa daɗi. In kuma yi wa kaina fatan samun miji kwatankwacinka, ko mai irin halayyarka. Na duba, na tace, duk duniya ban gani ba Tahir. Wannan ya tabbatar min da ni mai sa'a ce, da na samu miji kamar ka yallaɓai. Kulawarka da nuna tausayi a gare ni, shi ya dasa wani gyambo a cikin gudar tsokar zuciyata, wadda ya ta ruruwa har zuwa daren jiya da na mallaki Tahir. To akan me zan ɗaga ido in dubi wani ɗa namiji a duniya da sunan so? Babu. Kowane namiji fanko nake ganin shi idan na kwatanta shi da kai. Ba na jin ko na rasa Tahir zan kuma son wani bayan wannan ingantaccen son da nake wa ogana. To nuna min, nuna min ta wata hanyar daban. Ya faɗa cikin dariya mai cakuɗe da gamsuwa. Makaranka ya ɗakin baccinmu cikin wata irin soyayya da harshe ba zai iya bayyanawa ba. Wannan kaɗai ya isar wa yallaɓai yadda da ya gama mallakar komai na Zubaida. To sati guda daga ni har yallaɓai ba mu da lokacin komai, ba mu da lokacin kowa, face na nuna juna zallar so da ƙauna. Na yi mamakin yadda Anti Mubina ta iya barin baban Jawad, kasancewar shi cikin irin mazan da ake kira one in million. Irinsu ne idan suka so mace, sukan nuna mata ba su da komai mafi muhimmanci fiye da ita. Ko da yake gaskiya ne da ake cewa wasu matan sun rako mata duniya ne kawai. An ban da haka ina har zan iya yi wa yallaɓai laifin da zai dake ni, balle ma har ta kai ga saki. Ba na jin ko yankan tsoka jikina zai riƙa yi kullum, zan ji ciwo, balle har ta kai mu ga musayan yawu. So kenan. Sai yanzu ne na yadda da maganar Fatima da take cewa wai idan na fara rayuwa mai kyau da yallaɓai, ko ƙuda ba zan so ya raɓe mu ba. Yoni ko sauro zan so ya raɓi wannan sabuwar rayuwar da muke a yanzu? Ina. Kullum daga gidan mai martaba ake kama na abincin safe, rana da dare. Haka baƙi masu ganin ɗaki ba sa bari na hutawa. Tun safe har dare, dangina ne ko na yallaɓai. Ga masu neman taimako daga yallaɓai, wanda ya saba taimakawa duk zuwansa garin, shi ma ba su ƙyale shi ba. A kullum kuma zai fita fadar mai martaba ya gaisuwa, a zauna tare da shi har ƙarfe 2 na rana, sannan ya dawo ya ci abinci ya huta. Zuwa ƙarfe 4 ya fita falon da ya tanada musamman don gana da al'ummar Ƙaraye, ya ta jin kokensu har zuwa magariba. Sai sun yi sallar isha tare a masallacin da ke cikin gidanmu, sannan ya dawo gida, shi kenan kuma sai Allah ya kai mu gobe. Duk tsawon daren da wayewarsa na Zubaida ne. Sa'asha da mamanta da Hajiya Hafsi sun zo sun min sallama da cewar za su koma Abuja. Mun wuni muna hira, tsokana kam na sha ta wurin Asha har sai da na ƙoshi. Ta ce gaba ɗaya na canza, wai na yi ja, na yi ɓulɓul, sai sheƙi nake kamar da faffan ƙwan da aka ɓare. Shi kuma yallaɓai ta ce, eto, duk da ya yi duhu saboda tashin hankalin karyewar ƙashin ƙugun amarya. Yet, da ganin shi ya samu kwanciyar hankalin da bai taɓa samu ba. Sai wani ƙara zama fresh yake kamar ba tsohon goro ba. Aisha shaƙiyyar duniya.
In ji Hajiya Hafsi da dariya ta siƙe ta. Khadija 'yar Hajiya ce ma ke ɗan kare min, su ko sai kwasar dariya suke. Na yi musu godiya mai tarin yawa a bisa ƙaunar da suka nuna min, wadda ko 'yan uwana da muke ciki ɗaya sai haka. Da alƙawarin zan zo har gidan kowace in musu ban gajiya. Sun bar Ƙaraye ba don sun so ba, saboda karamci irin na al'ummarta da kuma ƙasaitacciyar masarautarta mai girmama baƙo da kuma karrama shi. Washe gari da safe suka tashi zuwa Abuja, inda kowace za ta nemi inda ta fito. Ni kuma na ci gaba da amsar baƙi, kuma duk wacce ta zo za ta fita da turmin atamfa Ingila mai ɗauke da hotonmu ni da yallaɓai. Sannan za ta tafi da bokiti cike da alkaki, nakiya, bakilawa, greba da dubula. Cikin ɗan lokaci na saba da ɗaukacin dangin yallaɓai mazansu da matansu, musamman Abdurrahim ɗan autar ɗakinsu. Jininmu ya fi haɗuwa da shi ƙwarai. Kusan kullum suna gidan suna min hira da taya ni hidimar baƙi. Haka kullum sai yallaɓai ya ce da ni wai babana na gaishe ni. Nayi nayi baba ya zo yaƙi. Har wasiƙa na rubuta na aika Awal na ce ya karanta mishi. Ina roƙon shi dan Allah dan Annabi ya zo in gan shi. Sai ya ce wai ba ni da hankali. Daga kai ni gidan mijin kuma sai ya sawo takalmi ya biyo ni? Duk jama'ar gidanmu babu wanda bai zo ba, musamman Sadiya da ke ajin ƙarshe a firamare. Sadiya na so na sosai, haka ni ma duk cikin ƙannena jininmu ya fi haɗuwa da ita. Takan zauna mu wuni tana ta bani labarai, duk da kasancewar ta mara son magana. Amma idan da ni ne kya ji bakin Sadiya har zaure. Wajen ƙarfe 12 na rana Fatima ta shigo, biye da ita yaranta ne, sanye take cikin makubar abaya ƙirar Oman. Ta yane kanta da gilan abayar kamar Balarabiya. Na kau da kai na ce ni fushi nake da ke maman Muklas. Ta ce Allah ya huci zuciyar ki ranki ya daɗe maman Jawad. Tuntuni na so in shigo, baban su Muklas ne ya hana ni. Wai in baku ku gama cin amarci tukunna, kar in zo in dame ki da surutu. Yanzu ma sallama na zo na miki. Gobe in Allah ya kai mu za mu tashi zuwa inda muka fi wayo. Mun sha hirar ban kwana da Fatima, sai da za ta tafi ne ta fiddo da kati na taya murna aure, ta ce da ni wai in ji Bello. Mun rabu cike da kewar juna, cikin katunan da ta kawo min ɗan ƙaramin ciki kawai na buɗe, na ƙona sauran duka a kicin. A cikin ɗan ƙaramin an rubuta Mr. and Mrs. Ƙaraye. The rays of the sun at dawn signifies the coming of a new day. May this moment signify the beginning of a series of new blessings exclusively for you. Heartiest congratulations. Mr. and Mrs. L. Colonel Bello Waziri. Kamar kullum, yau ma na ji tausayin Bello. Na yi wa kaina alkawarin sa shi a cikin addu'o'ina na fatan alkhairin rayuwa ga 'yan uwana musulmai. Na ƙona katin na kama harkar gabana. Satinmu 2 kenan cif da aure. Komi na tafiya daidai ta fanni na da yallaɓai. Ranar da muka cika sati 2 da kwana 2, yallaɓai ya ce in shirya washe gari, in shiga gidan mu sallama don jibi za mu koma Abuja. Na ce har wajen Fulani zan shiga in gaishe ta, in kuma ɗauko Jawad don tare za mu koma. Na lura ya ji daɗin hakan, amma sai ya ce Jawad ba zai tafi tare da mu ba. Na ce don me? Ya ɗaura hannu a kan leɓen sai ya ce shh. Haba maman Jawad, tun can baya ba kya min musu, me yasa yanzu za ki fara? Ban so musu ya so mu shiga tsakanin mutum yanzu. Ina mana shirye-shiryen tafiya Washington ne da Rio da Janeiro don honeymoon ɗinmu, kamar yadda na yi alkawari tuntuni. Kin manta ne? So nake in mai da ke a tsabibiya yadda nake so. Wannan amarcin ne bai ishe ni ba. Kin ga kuwa Jawad zai takura a abbansa. Na buɗe baki zan yi magana, amma sai ya kammala rufe duk abin da na yi niyyar faɗa cikin launin soyayya shi mai ratsa zuciya da ɓargo. Sai muka koma cin karenmu babu babbaka. Har nake tambayar kaina, wai ni ko Tahir wa ya fi son wani ne? Ban sani ba. Da yamma na kira Abdulrahim a waya, na ce don Allah duk yadda za a yi nemo min kayan cikin rago gyararre, da zuma farar saƙa babban gwangwani, zaitun guda 5, turaren bakur shi ma guda 5, ya haɗo min lissafin zan biya. Ƙarfe 8 na yi kuwa ya kawo min duk abin da na lissafa mishi. Ya gaya min kuɗin na biya shi. Washe gari da sassafe na ɗauki kayan cikin da na sa a cikin firiza, na yi kicin da su. Na sa apron, na kunna kuka, na tada lafiyayyen farfesun hanta, ƙoda, huhu, tumbi, saifa da sauransu. Nan da nan na kammala na juye a cikin kyakkyawan woma sabo fil. Na koma ɗaki na ɗayan abin da nake buƙatar tafiya da su a cikin akwati uku. Abdulrahim ya fidda su ya sa a but ɗin mota. Zuwa 11 na yi wanka na shirya cikin atamfa Super Holland mai kalar ruwan bula da fari zalla. Na yi amfani da ruwan bulan mayafi da kuma fararen jaka da takalmi 'yan China. Yana janyo ƙofa zan fito Abdulrahim na shigowa. Yana ta min tsiyar wai ƙamshin farfesun sirika har ƙasan bene. Ya karɓi ƙatuwar jakar da ke hannuna.
Ya shiga kicin ya ɗauko flask ɗin da alamun jin daɗi a tattare da shi. Ya ce, "Yallaɓai ya ce mu fara zuwa cikin gida, wato gidansu." Dama shi tun da sassafe ya fita don ya sami mai martaba su sallama kamin ya shiga fada. Shi ke tuƙa mu cikin 'yar ƙaramar Prelude ɗin shi wadda yallaɓai ya siya mashi tun lokacin da ya fara karatu a jami'a. Gidan mai martaba Sarkin Ƙaraye babba ne sosai, mai rasa daban-daban da ba zan iya fasaltawa ba. Muna ta wuce soraye, bayi na ta tsugunawa suna gaida mu. Sai a can ƙuryar gidan muka tadda ƙayataccen sassan uwar gida Fulani. Falo uku muka wuce kamun muka tadda ita. Tana kishingiɗe akan tuntu wanda akasari a yanzu an fi samunsa a gidan sarauta ko kuma gidan manyan masu hannu da shuni. Kyakkyawar dattijiyar da alamun wayewa ainin cikin fararen idanunta. Cikin 'ya'yanta kaf babu wanda ya ɗebo ta sak kaman yallaɓai. A tare muka yi sallama, sai ta amsa cike da murmushi tana oyoyo da Zubaida. Ta miƙe ta kamo hannuna ta zauna da ni a gefen damanta. Muka haɗa ido da yallaɓai da ke can gefe kwance a cikin kujera three seater yana ta faman lallatsa waya. Muka yi wa juna lallausan murmushi, kuma a take sai na ji nauyi da kunya Fulani sun taru sun lulluɓe ni. Daga can ɗaki Jawad ya fito yana ta matsatsaka ido, da alama ya ji ana ambatar sunan Zubaida ne. To ashe dai momin tasa ce da gaske. Ya ƙaraso da gudu, muka yi wa juna tsantsan runguma, kamin ya fara kuka. Can kuma ya sake rungume ni, ya ɗaga rigata yana tura kansa, kamar mai gudun kada na sake guduwa in bar shi a karo na biyu. Daga Fulani har yallaɓai da Abdurrahim kallon mu kawai suke cike da sha'awa. Muka gaisa da Fulani a mutunce, ina mai cike da tsananin kunya. Ita ko babu ruwanta, labarai ta shiga bani na rigimar Jawad saboda rashina. Ta ce, "Shi kenan, sai ku tarkata ku tafi, ni ma kunnuwa na sa huta. Haba, yaro kamar ɗan jar fata, shi ba za a masa faɗa ba saboda sokanci? Ya ta nan naushi 'ya'yan mutane ba su ji ba ba su gani ba? Ni ina na taɓa ganin wannan jarbabban mai gidan?" Gaba ɗaya muka yi dariya. Daga cikin riga ta Jawad ya ce, "Ba ke ce kike kulle na a ɗaki ba kina sa suna min gwalo?" Ta ce, "An kulle ka ɗin. Ai sai ka bi uwarka ku tafi can inda ba za a riƙa kulle ka ba. Amma ni nan kullum kulle ne da kwaɗo don ba zan iya da masifar ka ba." Abdurrahim ya tuntsire da dariya. Ni ko murna kamar rungume Fulani jin Jawad zai tafi tare da mu. Dan ni ma ko ina nake hankali na baya kwanciya idan ba tare da shi ba. Ni kaɗai na iya rayuwar Jawad. Ni kaɗai na san abin da yake so da wanda baya so. Kenan ni nafi kowa iya zama da shi, nafi kowa son sa. Amma sai ji na yallaɓai ya ce, "A'a, wannan auren naku na zobe ne Fulani. Jawad ya sake ruɓanya shi da igiyoyi 9, babu inda zai je. Na faɗa miki na ɗauki hutun shekara ne har da wata 3, wato annual leave. Za mu tafi Brazil ni da Zubaida. Da haka can gida ma ba mai kula da shi sai su Tom." Kafin haka ma, Jawad ya dawo ƙara yake nan. Dan makarantar firamare zai soma, Abdurrahim zai kai shi gobe. Na kai hannu na dafe ƙirjina da ƙarfi, wanda ya fara bada wata irin ƙarar barazana dam dam dam. Na ɗago ido na dubi abban Jawad, amma shi ɗin ya ƙi mu haɗa ido. Idon shi na kan wayarsa ko a jikinsa, ban ga kuma abin da ya dame shi ba. Sai na ɗauka wasa yake, irin nishaɗin nan da yakan yi idan yana son tsokana lokaci-lokaci. Fulani ta ce, "Anya, Jawad zai iya rayuwa cikin yaran karkarar nan?" Ya dube ta da dukkanin idanuwansa ya ce, "Ni ɗin a ina ne firamare da sakandare? To abin da nake so kenan. Jawad ya koyi rayuwa cikin ƙauyen shi Ƙaraye. Ya tashi da ɗabi'u irin nawa na ƙauyen shi Ƙaraye. Ba na son waɗannan ɗabi'un nasa. Ina so ya san menene talaka, kuma ya san cewa ba abin ƙyama ba ne. Da shi da su duka ɗaya ne. I'm not among the power elite. Jin daɗin da yake cike da gatan da yake samu ya yi yawa. He has no experience for life. Komai yake so yana samu. Komai ya ce ana masa. Wannan ba Tahir ba ne. Don haka zai zauna a nan. Gobe a kai shi makaranta ko yana so ko baya so. Za mu riƙa zuwa muna ganin shi akai-akai. Kana ji na ko Jawad?" Jawad ya fashe da kuka ya nannaɗe gaba ɗaya a cikin jikina yana wani irin kuka mai tsima rai. Ya san babansa a kullum yana nufin duk abin da yake cewa, balle idan ya haɗa da Fulani. Baya magana wasa tare da ita. Yana kuka yana faɗin, "Dan Allah momi na, kar ki bari daɗi ya min haka. Allah ba zan sake naushin yara ba, ba zan sake ƙin ji ba, ba zan sake dukan kowa ba. Zan ci abincinki da masar ki Fulani. Na daina cewa ki sai min ice cream. Uncle Abdul, na daina cewa ka siyo min pizza da shawarma." Ni ma tuna hawaye suka fara zubo min. Na sunkuya da kaina ina sharewa. Na sake rungume Jawad ɗina, na kasa furta ko da kalma ɗaya, don miyan bakina ya bushe ƙat. Na ƙara tsinkewa da al'amuran ogana. Komai nashi daban ne da sauran mutane. Wai shi wani irin mutum ne? Inda duk aka tsammace shi ba a nan yake ba.
Kenan irin wannan rashin fahimtar da bambancin ra'ayi shine abin da ya taɓarɓarar da rayuwar auren shi da matar shi? Kenan ni a komai ya dace in fahimce shi, in mara mishi baya don mu zamanto masu ra'ayi ɗaya, sha'awa ɗaya, tunani ɗaya da kuma aƙida ɗaya. Idan har ina son inganta rayuwar aurena, tunda na amince ma zuciyata ina son Tahir. Kenan ya zama dole in so abin da yake so. Sai na kai haɓar mayafina da sauri na share hawayena. Dusan da nake wa Jawad ya kai wanda mahaifin shi da ya haife shi yake mishi ne? Abdurrahim ya matso da leda na ya aje a gaban Fulani, yana faɗin, "Fulani, ga Zubaida ta kawo miki abin neman sa albarka." Sai ta mai da dubanta a gare ni, ta yi murmushi cikin jin daɗi, ta buɗe leda sannan flas ɗin. Wani bala'in ƙamshi ya gauraye ɗakin baki ɗaya. Ta sa hannu ta tsamo tsokar tumbi ta lanƙwame, ta taune ta haɗiye, ta dafa kafaɗata tana faɗin, "Wa ya gaya miki abin da nake so, ‘yata? Na gode, na gode, Allah ya muku albarka." Sai a wannan lokacin Yallaɓai ya mai da wayar aljihu, ya juyo ya dube ni, sannan ya dubi kayan da ke zuba a gaban Fulani, wanda shi ɗin da muka kwana muka tashi tare da shi bai san da su ba. Kana Fulani da ke riƙe da kafaɗuna tana ta zuba min albarka. Ya mai da kai wani gefen daban. San Zubaida da darajarta ya ƙara a yau ninkin ba ninkin akan wanda yake mata. Domin wani abu ne da bai taɓa jin ko ganin tashi matar ta yi wa mahaifiyar shi ba. Bai taɓa jin ranar da Fulani ta buɗe baki ta sa wa Mubina albarka ba. To yaushe ma ta zo garin? Zai iya lissafawa. Kwata-kwata a cikin shekarunsu na aure sau biyu kawai ta taɓa zuwa Ƙaraye. Sanda ya kawo ta su ganta kamin ya aure ta, da kuma lokacin da suka dawo daga honeymoon a Toronto, wato bayan aure. Bayan wannan bai san wani ba. Ta kuma faɗa ta ƙara, shi ta aura ba 'yan uwansa ba, balle a takura mata. Fulani ba ta kai mishi ƙararta, haka ba ta kushe ta. Abin da takan ce da 'ya'yanta kawai shine, Tahir yana aure, amma su ba su ga alama ba, don Mubina ba mata ba ce. Matar da ba za ta rungumi miji da iyayen shi ba, to ba matar aure ba ce, ba kuma goyon mutunci ba ce. Shi ma a bakin Bello ya ji shi, amma shi da ita bata taɓa tarar shi ta gaya mishi hakan ba. Yanzu kam ya san ya yi aure, wanda ya wanke baƙin cikin zuciyar mahaifiyarsa na shekara da shekaru akan matarsa. Sai dai zuciyar shi na ce da shi wai Zubaida ma kamar Mubina za su riƙa samun bambancin ra'ayi akan abin da ya bisa gaske shi da kyawawan aƙidun shi. Shi ne har za ta ɓata ranta a gaban kowa don ya ce a bar Jawad a Ƙaraye, ta riƙa zub da hawaye. Har ta fi shi son Jawad kenan? Yana tsoron kar wannan ya kawo musu matsala a cikin rayuwar aurensu mai nagarta da suka soma. Yana tsoron kar wannan ya kawo musu matsala a cikin rayuwar aurensu mai nagarta da suka soma shimfiɗawa. Idan ya yi zaton Zubaida za ta zama mai ra'ayi irin nasa, mai son duk abin da yake so. To amma me yasa za ta soma karkacewa tun yanzu? Wani sabon ɓacin rai ne ya bayyana a kyakkyawar fuskar shi. Na langaɓar da kai abin tausayi, zuciyata ta yi baƙin ƙirin. A zato na abin da na yi wa mahaifiyar shi ne ya ɓata mishi rai. Shin abin kirki dama ya taɓa zama abin tsiya? Wasu hawayen suka shimfiɗo min a guje, na sa bayan hannuna na share. Cikin tausasa Fulani ta ce, "Zubaida, ki daina kuka don Allah. Na miki alƙawarin zan kula da Jawad kamar yadda kike kula da shi. Ki so duk abin da mijinki ke so. Ki zama mai biyayya ga umarnin shi. Ki zama baiwar shi, shi ma sai ya zama bawanki. Ki kula da mijinki, sai ki ga farin ciki ke ma." Da daɗe tana min nasiha mai ratsa zuciya, duk akan zaman aure. Da yake sai Yallaɓai sun fita tuntuni. Na yi mata alƙawarin zan kula da duk abin da ta ce. Na kuma gaya mata kukan da nake ba na hukuncin da ubansa ya yanke ba ne. Kukan sabo ne kawai. Na saba da Jawad fiye da kowa a rayuwata. Hakika zan yi kewarsa. Amma tun da haka baban shi yake so shi kenan. Ta ce, "Yauwa, haka nake son ki, Zubaida." Duk ɗakunan sauran matan mai martaba Abdurrahim ya raka ni, kowace da irin abin kirkinta da ƙullin alheri a cikin leda. Kai ni dai yau na tabbata na shigo cikin zuri'ar da ake so na, aka kuma san mutuncin ɗan adam. Fulani ce da kanta ta raka ni turakan mai martaba na gaishe shi. Ya sa min albarka, ya yi min addu'a mai yawa. Na sa hannu cikin jakata na fito da guzurin da ko Yallaɓai bai san dan wa na siya ba a Pittsburgh. Wato collection na turarurrukan Givenchy, Versace, Dior da Boss Intense. Mai martaba sai ya ta sa min albarka. Ya ce, "Zubaida, ina nan ina jiran shekara mai zuwa war haka ki kawo min aboki ko kuma sabuwar amarya. Don kin ga Fulani na ta tsufa." Abdurrahim ya yi ta dariya. Ni ko sai na sake sinne kaina a cikin gyalena cike da kunya. A gidanmu Yallaɓai na ɗakin baba, ni ko ina tare da inna amarya. Muna ta hirar mu ta yaushe gamo. Tana ƙara jaddada min muhimmancin addu'a a cikin kowane hali, musamman a cikin halin farin ciki. Ba sai al'amura sun cakuɗe a rayuwata ba. Ta ce idan uwar Jawad ta dawo ɗakinta in ba ta girmanta.
Tunda ko ba komai ta haifi ɗan da ya zamo silar duk wani matsayin da na taka a rayuwa. Sani na Kano, Awal na Legas. Haka Salisu da Rabi'u duk suna can gidan Awal da ke Kano, tunda su suke kula da shago. Gidan sai ya saura sai Jafaru na da ke aji biyun ƙarshe na sakandare, sai kuma 'yar auta amarya Sadiya. Duk kuɗin da ke jakata da kayayyakin da mata mai martaba suka bani na zubewa amarya akan gadonta. Na miƙa hannu na ciro ɗan kunnen da ke kunnena na farin zinari, haɗe da sarƙarsa, su ma na zube mata. Na saɓule duka zobunan English gold ɗin da ke 'yan yatsuna guda uku, na zira mata a cikin 'yan yatsunta. Ita ko sai mita take tana ƙorafi wai me za ta yi da su. Bata sani ba. Yadda nake ƙaunata da zan iya cire raina in bata domin farin cikinta da babu abin da zai hana ni yin haka. Ina son inna ta fiye da komai a rayuwata. Na ce kuɗi ki kashe, ki ci kaji, ki sha madara, ki yi ɓulɓul. Kayan ado kuma ki ɗaura, ki yi sheƙi, ki wa baba yanga abinki. Ta yi murmushi, ta ce a tuna kina nema ki mai da ni ƙawarki ƙarfi da yaji. Wataƙila kina manta ni ba gwaggonki ba ce. Na ce Allah sarki, ina ma tana nan, da sai ta fi ki yin sheƙi. Allah dai ya ji kanta da rahama, ya sanya ya makwancinta. Na shiga bayan ina don in rage marata, sai na tadda bayan gidan sun laɓeɓe da shi fari ƙal, ya sha tiles. Ga masan tangaran nan yallaɓai ya cika min burina ya gina wa inna. Hawayen daɗi ya zubo min, ina shi wa masoyin ƙwarai albarka. Haka ina Lami na bata ₦5,000. Na bada 3,000 a hannun Sadiya na ce ta kai wa Atika da kuma wasu zannuwa na da yawa da ko ɗaurawa ban taɓa yi ba. Duk a cikin lefena ne, amma an ɗiɗɗinka su. Shi ma yallaɓai haka ya cika su da kuɗi, suna ta mitar tasu wai wahalar ta yi yawa. Ya fice shi da Abdurrahim. Tare da shi aka raka mu har filin jirgin Malam Aminu Kano, inda muka hawo jirgi mai zuwa Abuja. To ke ma dai kin san rabuwar tawa da Jawad, dole ta zamo very emotional. Dan da ƙarfin tuwo aka ɓamɓare Jawad daga jikina, yana kuka yana turjiya. Mai martaba ya rungume shi yana ta lallashi. Ban iya na ko juya ba, domin na kasa controlling ɗin hawayen idanuna. To haka har muka sauka a Abuja ni da yallaɓai babu kalmar da ta haɗa mu. Kowannen mu tunanin shi daban ne da na ɗan uwansa. Jama'ar da suka zo tarban mu abun ba magana. Ga dai maman Asha na hango a ciki. Sai ko ministoci abokan oga, cikin su har da kwamishina Ibrahim Hardo, baban Asha, da ma'aikatan Ministry of Foreign Affairs. Ban san wani irin matsayi Asha ta bani a zuciyarta ba, saboda yadda take ɗaukan abubuwa na da muhimmanci. Gaba ɗaya iyayenta su kutum ta turo taryena a madadinta, domin a lokacin ita tana Saudiya aikin umara. Don haka ni ma har gobe bani da aminiya kamar ta. A gefe sirikin yallaɓai ne Janaral Balarabe Dango da kuma babban ɗan shi Yahai. Na lura yallaɓai ya ji daɗin hakan. Motar Yahai muka shigo Jagwa, wadda bata fi guda 10 ba kwata-kwata a cikin Abuja. Yallaɓai na gabatar min da kowane ne Yahai, kawai sai na ji raina babu daɗi. Ya ce yana mana murna aure, amma bai ji daɗin da ban gayyace sa bikin ba, sai kawai a talabijin ya ji. Ko ban san shi da Tahir Hassan ne da Husaini ba. Na ce ya yi haƙuri, abin ne ya zo cikin gaggawa, kuma ba ni ya dace ya tuhuma ba, Hassan ɗin shi ne, dan da ni dama ban san shi ba. Ya ce to kai Hassan me ne maka ka ƙi gayyata ta? Sai yallaɓai ya kyaɓe baki yana faɗin I don't want to put myself into dilemma. Wato ba na so in sa kaina a cikin bala'in ku. Ko yanzu ma ban san yadda aka kai tunanin zuwa taryata ba. Yadda ka ƙi fahimta na akan al'amarin nan ya ban yi tsammani ba. A zato na ba Mubina ce ta haɗa mu ba. Amma ya za ta raba mu? Ka zauna mata suna ziga ka, suna gaya maka ƙarya da gaskiya, kuma kai ka hau kai ka zauna, wai kai ga mai ƙanwa. Ƙatoto da kai ka zama da kanka involve cikin al'amuran yara da haukan Mubina. Ka bani mamaki. Yaya ya shafi ƙeyarsa yana murmushi. Ya ce ni ma daga baya ne na yi tunani na gane ban kyauta ba, tunda ko baba ma ita ya baiwa laifi. Amma yanzu komai ya wuce. Zubaida, Mubina na miki barka da zuwa cikin Abuja a karo na biyu, a matsayin matar minista Tahir Usman Ƙaraye. So let bygone be bygone. Ba da jimawa ba in Allah ya da Mubina za ta dawo ɗakinta. Sai na ji zuciyata ta narke, wani ƙululu ya zo ya tokare min ƙahon zuci. Ka ji mulkin mallaka irin na Atine. Shi ko yallaɓai na lura wayarsa kawai yake ba tare da ya kula da hiranmu ba. To amma sai wata zuciyar ta ce da ni ai fushin fara ba naki ba ne Zubaida. Tunda kin san ko ba daɗe ko ba jima dama hakan za ta faru. Dan a ranar da Tahir ya sa kafa a gidanku da sunan neman aurenki, kin ji da kunnenki ya ce matarsa za ta dawo. To ta dawo ɗin mana, an ce da ita da yanzu ɗaya ne? Kowa tasa ta fishe shi. Lallai fa. Shin ta kowan za ta fishe shi? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, Like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewar ku abokan hira. Da ku har kullum abokiyar hira.